الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin gumama. Aka ce gumama wasu tsofaffin kaya ne da wata ƙasar sun sa su, sun riga sun amfani da su. Mu kuma nan ƙasar Afirka, saboda yanayin talauci da rashin shugabanni na ƙwarai, sai a tattaro a kawo mana a nan, wanda ba su da galihu, ba su iya ɗinka riga mai tsada da sauransu, su kuma sai su je sai su saya. Ana ce mai zazzagi sayi. Eh, ana ce mai zazzagi sayi. Ga abin da Shafi Gani Anabu da ya fassara a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 344, babu jini, babu da yake magana akan harkar jini, ke cewa duk wanda ya mafarkin gumama lalle yana nuna akwai ha'inci da kuma yanayin wani abu na ɓata lokaci, saboda wani lokacin za ka je sai gumama ka samu duk ma tsumma ne a ciki wanda sun riga sun mutu, ko ƙonawa ma za a yi ba za a samu wani abu na alkhairi a gare su ba. Wasu suka ce a duk wanda ya mafarkin gumama harka ne na talauci, saboda mafi yawa su suke talakawa ne suke rububi su saya. Allah shi ke da sani, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.